Ba mu fara da mu daina ba, Kwankwasiya ce aƙidar mu, wani tsarin baya burge mu domin
Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Kwankwasiya Matakin Nasara. Sunana Shadda da Danjuma Gwarzo daga Kwankwasiya Reporters TV. A yau a cikin shirin namu mun yi katarin ganawa da ɗaya daga cikin jagorori kuma shugabanni na jam'iyyar PDP Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Fagge, wato Honorable Balan Katako Fage. Honorable, a madadin masu kallo mu ne maka barka da zuwa. Honorable, kowane sako kake da shi ga al'umma?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Babban abin da ya shigo da ni na kawo ziyara wannan gida mai albarka saboda ɗaurin aure na 'yar gidan Abba K Yusuf, Excellency ya gwamnan gobe idan Allah ya yarda, yana ɗaya daga cikin abin da na ce bara na zo ne wa al'umma jihar Kano da na Najeriya da suka shigo jihar Kano domin halartar wannan ɗaurin aure. Muna musu bangajiya, kuma Ubangiji Allah ya ba wa wannan yarinya zaman lafiya, haɗa kawunansu da ita da mijin nata, ya kawo a zuri'a ɗaya ba mai amfani.
Honorable, kasancewar jam'iyya mai mulki tana cika, ko in ce tana cikin shekara ta shida da fara mulki, wanne irin yabawa za ka yi musu bisa irin ƙoƙarin da suke ga al'ummar Najeriya da kuma jihar Kano baki ɗaya?
Gwamnatin tarayya ta yi shekara 5.
Jam'iyya mai mulki wacce take mulkin Najeriya da kuma jihar Kano tana cikin shekara ta shida, ta cika 5 zai kuma cikin ta shida take, wani irin yabawa za ka yi musu?
Ai ba wani yabo da za a yi wa wannan gwamnati gaba ɗaya daga saman ta har ƙasa, saboda sun riga sun yaudari al'ummar Najeriya. Shugabanta ya zo ya bi unguwa-unguwa, gida-gida, layi-layi, yana kuka, yana nuna wa cewa idan aka zaɓe shi shine mafita da al'ummar Najeriya. To amma babban matsalar ashe kawai wannan duk koke-koken da yake yi ƙara'i yake so ya yi. Yana cikin tashi hankali, duk yara mai hularsa har kunne burki kunne yake sata. Mu ko muka duba Allah muka ga cewa wannan bawan Allah kalaman da yake gaya mana cewa a shi ne wannan jirgin fitan al'umma, matsawar ba a zaɓe shi ba to al'umma za su ci gaba da ji a jikinsu. Muka zo muka yi ruwa muka yi tsaki, aka fito da katuna da wane da duk abin da ya kamata da za a tallaba masa, bayi da ko sisi. Muka zo muka dinga karkaran kati, duk ribar da muka ci sai mun ware ta takarar Buhari, mun kankare mun jefa masa. A shi kujerar yake so tun da ya hau, in ban da yawace yawace ba wani abu da ya je wata ƙasar waje je kawo wa Najeriya. Kullum sai dai ya hau jirgi ya karɓi allowance ɗinsa ya ji daɗinsa kawai, daga shi sai 'ya'yansa sai iyalinsa. Ba wani wanda yake jin daɗi a Najeriya a wannan lokaci, saboda komai ya yi tsada, an jefa al'umma a cikin masifa, gashi babu tsaro, abinci ya gagari talaka. Yanzu aka tsana jiharsa, wallahi akwai wata mata shekaran jiya da ake firar da ita cewa ta yi dusa suke kwaɓawa suke ci a jiharsa, saboda babu tsaro, an kwashe musu shanunsu da duk wani abin da ya suke dogara da shi gaba ɗaya, an zo an yi kidnapping ɗinsa, an yi ba dai zaman lafiya, saboda duk wani abin da ake yi kawai ƙarya ce. A dinga tsaro ya inganta, a dinga wai kuma kullum ba daina kashe 'yan arewa, babu ran banza yanzu a Najeriya sama da ran ɗan arewa. In ka kashe ɗan arewa ka kashe banza, amma da ka kashe Bayarabe, yanzu shugaban ƙasa zai fito ya dinga nuna cewa ai shi yayi Allah wadai bai ji daɗi ba, yana jajanta, amma ana kashe 'yan uwansa yayi shiru, ba abin da yake cewa, saboda ba ƙaunar me yake ba. Dan ya ce in ya gama mulkin mashi a Lagos zai zauna, ba ruwansa da mu 'yan arewa. Yanzu ana nan a Lagos ana gina masa gidansa da zai zauna, saboda ya san bai taɓuka mana komai ba.
Honorable, zan ce za ka yi wa shugaban ƙasa misali kamar da ya ce Najeriya ta dogara da kanta, musamman ta ɓangaren noma abincin da za ta ci, ba sai an shigo mata da shi daga ƙasar waje ba.
Ai ita noma abin da ake magana a inda aka ci gaba a duniya, idan gwamnati ta tallaba maka wa manoma suka yi noma, to idan noma, idan irin amfanin gonar ya zaman cewa irin an same shi yadda ya kamata, to gwamnati ita take siya. Idan ta siya, kaga ta taimaki mai noman kenan. Ita take da kuɗi ta siya, kuma sai ta karyar da shi a wajen talaka, domin shi talaka ya samu sauƙi, ya san cewa gwamnati ta kula da shi. Amma a yanzu idan ka ɗauki wannan noman da ya ce a yi, Kawai ba wani abin da ake idan banda yunwa da aka kirkiro da wata ajanda ba musamman ko kwangila aka ɗauko ba domin a azabtar da 'yan Najeriya. Saboda a ƙa'ida ita noma, idan aka ce gwamnati ta sa ido ta rufe bodoji da ko ina, to abin da ya kamata a yi idan an noma, shi wanda zai siya ya ci, shi ya kamata a ce ya samu sauƙi. To amma yanzu manoman su ne suke samun kuɗi, shi talaka da yake ci shi ne yake cikin masifa. Kuma sannan duk da haka gwamnatin yanzu takin da ake cewa za a tallaba wa wannan manoma, takin an janye masa tallabinsa da ake bayarwa. Yanzu taki ya kai wajen naira 10,000. To kaga ko dole kayan abinci su lalace, domin a ƙa'ida idan gwamnati bare wannan gwamnati ta demokradiyya, idan aka ce za a yi noma, gwamnati za ta siyi taki a kamar naira 1,000, a naira 10,000, sai ta karya shi ta bayar da shi akan naira 700 ko 1,000. Kaga an taimaki manomi, amma ba wani taimako da ake wa manoma, kuma ba wata shuka da ake yi. Kawai in ma an yi a banza, wasu ne suke zuwa su siye su ɓoye, tunda sun san gwamnatin ba ta da irin layi, ba ta da wani hange, sai su wannan idan abincin babu shi sai su fito da shi. Yanzu da kafin zuwan shi Buharin, lokacin da ya zo shinkafa naira 7,500 ce, 8, yau naira 26,000 ce. Ina taimakon noma? Me amfanin kulle bodar? Kuma duk inda aka ci gaba, idan za a kulle boda, gwamnati tsayawa take ta ga me take nomawa yawansa, kuma ta duba al'ummarta ta ga cewa idan aka noma menene gurbin da ya kamata a shigo da shi domin ya cike wannan giɓin da aka noma domin al'umma su samu. To amma su gaba ɗaya abin da suke sun kulle bodar, kuma abincin da ake noma baya isar al'ummar Najeriya. Saboda ni kwanan nan na ga wani waje kanzo ake aunawa, ake magidanta za a zo idan an yi tuwo an kankare shi ne za ga magidanta sun turo 'ya'yansu sun zo ana ba su kwano-kwano, ana zuwa ana barbaɗa masa siga ko wani waye dai haka dai a ci. Shi da mutum mulkin wannan ba Allah idan ya zo sai jama'a sun shiga uku, saboda ba shi da tausayi. Kawai shi daga shi sai kansa, duk wannan koke-koke kuma duk ya tara ɓeraye, saboda kawai mulkin soja yake yi, ba abin da ya shafe shi. Kawai duk inda ya sa a gaba kawai shi nan yake, ba abin da ya dame shi da talaka.
Honorable, ban tarbi numfashinka ba. Ta ɓangaren taimakon talaka, wannan gwamnatin tarayya ta fitar da wani tsari wanda ta ce za ta dinga tallafawa talakawa da 5,000 5,000 duk wata. Zan ce shi ma wannan ai a iya cewa hoɓɓasa ne ko?
Wa ka ji an bawa? Ai duk a rediyo ne za ka ji an ce ko a jaridu a ce za a ba wa da 5,000, za a ba wa da kaza kaza. To akwai ma akwai wata mata shugabar tallabin nan, wata 'yar Zamfara da aka ba wa kuɗi na ta dinga taimakawa irin masu ƙananan ƙarfi dai, irin wannan relief ɗin dai, saboda halin da ƙasa take ciki. Sai a shiga kasuwa ba audit, har mataimakin shugaban ƙasa da kansa ake shiga da shi kasuwanni a dinga tara mutane ana ba su 20,000, 10,000. Idan aka raba naira miliyan 10 sai a ce miliyan 1,000 ce. To duk haka suke. Duk wanda ya samu mulki kawai abin da a wannan gwamnatin ta Janar Muhammadu Buhari kawai za ka duba kawai ka ga cewa wane ya fi ka, ya za a yi kai ma ka wawushe naka, kai ma ka fi shi. Kawai gwamnati ce kawai ta competition, competition ake yi kawai na ya za a yi nabuwa ne, ba wai magana ce ta a ce talakawa ne a gaban mu ba, ya za a yi. Kamar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kaga shi ya shigo a siyasa ne ba dan kansa ba, dan al'umma, domin irin taimakon da yawa al'umma, ilimi da abubuwan da baka isa ka ce za ka lissafa su ba. Ka gane? Domin duk 'yan siyasan nan idan ka ɗauki, ni ban ma waga wanda wai zan haɗa shi ba gaba ɗaya a Najeriya, saboda ni abin da ya sa na sara wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, akwai yaron da na sani gidansu kullum in zan yi fiyar ina maimaita wannan, gidansu ƙofar gidan ma wato ta karye, idan dare ya yi in za a kulle gidan itace ake sawa a tokare ƙofar gidan, ta zama kamar sakata.
Saboda talaucin gidan, siminti da ƙofar da za a saka ana cikin tashi hankali, amma an yi waye gari wannan yaron yau direban jirgin sama ne, ɗan mai gidan nan. To kaga irin su ake son shugabanni, kuma matsawar ba a sa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a gaba a Najeriya ba, to gaskiya duk wanda za a kawo ana dijika.
Wannan ban tarbin fashin ka ba, kai magana jihar Kano, irin yadda Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tallafa wa 'ya'yan talakawa suka yi karatu. Shi ma wannan wanda ya gaje shi, ai shi ma aya ba mai, tunda shi ma ya ce karatu kyauta kuma dole.
Eh to, ai babu wannan duk magana yi. Mu ba mu da 'ya'ya? A ina kaga ana wani karatu dole? Cewa za ka yi karatu dole kuma bashi.
Kamar yaya?
To, an kirkiro da wannan program ɗin ne domin a ci bashi a banki. A GTB aka ci wannan bashin, aka je aka karɓo kuɗi, aka ce sai an yi. Ka je makarantun ka gani, lokaci babu malaman a zaune suke, yara ka je ka ga mutum yaro 200 a aji, ba kurawa, ba wasu abubuwa. Mu a lokacinmu, lokacin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, idan ka shiga makaranta malamai suna bakin ko bishiya a zaune da jar hula, ko ma waye ko ba san kowa ba, za ga malamai suna gudu suna shiga, domin gwamnati ce wadda ba wasa, aikin aka sa a gaba. Baka isa a ce a wannan lokacin baka yi wasa da aiki domin cutar da al'umma ne. Gwamnan da zai je asibiti tsakar dare ya je ga haihuwa, yaya ake ciki, wani hali ake ciki, sai Rabi'u Kwankwaso. Akwai abubuwa da dama wanda kuma ga bibiya, in ya ba da aiki zai dinga bibiya. Kuna zaune kwatsam za ku gan shi ya kawo muku ziyarar bazata gaba ɗaya, ya ce me kaza kaza, duk ku lalace, irin kuna nuna cewa irin ya muku irin shiga sauri. To saboda al'umma ba zai baya ba da aiki bai bi ba. Su kuma wannan gwamnatin, saɓanin tamu da tasu, su duk aikin da aka ga ana yi a Kano ko an ƙirƙiro shi na a samu ne a danna a aljihu, ba wai wani abu ba ne kawai. Duk aikin da yanke-yanken filayen nan da ake yi da masallatai, yanzu ni masallacin Fage yanzu gaba ɗaya an yanke shi, an zo da Inyamuri da Biyarabe da duk wanda koma waye kai, idan ka zo za a siyan ma. Yanzu masallacin Idi, a matsayinmu na musulmai, idan kai za ga Inyamurai, baka san me yake aikatawa a ciki ba, da matarsa ko da 'yan matansa, gashi nan duk kana gani, kuma wai shine kadimul Islama. A ina ake wannan idan ban da an raina mutane?
Wannan ga gadoji nan kuma shi ma ya yi.
Duk wannan percentage ne, duk percentage ne. Duk aikin da kaga wannan gwamnan yayi, to yana yi ne kashe maraba. Idan ana ba da percentage 10%, to shi 35 ma yake karɓa. Shi yasa aikin baya inganci, baya kyau, duk sun zama kududdufai. Duk inda aka yi ruwa za ga ba a bi ruwa, mota ita kaɗai tana yau akan.
Honorable, ka yi magana akan masallacin Idi na Fage. Baka ganin cewa mai baiwa gwamna shawara ɓangaren addini ɗan ƙaramar hukumar ku ne? Baka ganin ya ga dacewa haka ne domin a kawo ƙaramar hukumar ku ci gaba?
In za a zo a kekketa ƙofar gidajen mutane, in dai shi ma zai samu wani abu, to ba abin da ya dame shi. Saboda haka mu a Fage da Ali Baba da babu, ai mu duk ɗaya ne a wajenmu, saboda ba abin da ya Allah da shi sama da kuɗi. Shi kawai duk inda za a samu kuɗi. Yanzu Ali Baba wani irin taimako ne Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bai mai ba? Mu muka jawo Ali Baban nan a 2003, muna meeting na kansiloli da za mu fitar takara a mazaɓan mu ta Diwan, mazaɓa ta ɗaya da shi. Ni na hana shi cin zaɓe, ni na team akwatin sama ban bashi ya ci ba, saboda mu kanmu ba daɗin mu'amalarsa muke ji da gwamnatin ba, domin daga shi sai ya'yansa. Saboda yanzu Ali Baba a gidansa idan yaro ya laifi sai an tsorata shi a ce ba za a je umara ta bana da kai ba, sannan yaro zai samu wannan. Waye sila? Kwankwaso ne. Ya shiga gidan rediyo, Ali Baba ya ce daga Allah a wajensa sai Kwankwaso.
Yau kuma da aka zo aka yi mana butulci, gwamnatin da muka kafa ta da hannunmu, ya zo ya bi su, bai da aiki sai cin mutuncinmu da cin mutuncin ƙaramar hukumar Fagge. Domin wannan abu a ce ɗanmu da muka haifa a Fagge, a ce duk inda aka ji shi ba shi da aiki sai tozarci, wanda ya taimake ka, tunda Ali Baba lokacin da ya shigo bai da naira 100,000 tasa, talabijin yake sayarwa da tsohon bidiyo a bakin IBB, sana'arsa kenan. Tun ne mai zance, mai surutu. Shi kuma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso baya rena masoyi. Aka zo aka faɗi zaɓe, yake shiga gidan rediyo yana ƙoƙari ya shiga can, ya shiga can, ya shiga can. Da aka zo aka ci gwamnati, shi kuma Kwankwaso baya, in dai ka taimake shi, ka nuna kana son shi, to shi kuma zai taimake ka. Ya gina rayuwa Ali Baba, ya ɗauko mai ba da shawara. Yara nawa ne a cikin Fagge suka fi Ali Baba ilimi? Malamai nawa ne a jihar Kano waɗanda Ali Baba bai isa ma ya je gaban su ya tsugunna ba, saboda sun fi shi nesa ba kusa? Amma saboda soyayya da siyasa, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ce yau duk malaman jihar Kano a ƙarƙashin wannan suke, Ali Baba suke. Ya zo a wannan lokacin ya fara motsawa, ya can, ya can, Allah ya taimake shi har rayuwar ta kawo. Amma duk da haka, yanzu maganar da ake yi a wannan sabgar, duk da mun san me yake a wannan lokacin, kuma duk da ya bar mu ba mu tona mai asiri ba, saboda mun san in dai kere na yawo, zabo na yawo. Sai gashi malaman da aka ba su kuɗi, aka ce Ali Baba idan sun gama za a yi wa jihar Kano addu'a da koronan nan, da Allah ya ba mu zaman lafiya da dai abubuwa. Aka kirawo malamai, aka ba shi kuɗinsu, aka ce kowa 50,000 50,000 aka ba su. Sai ya gaya wa ɗansa, ya ce ya tare su a hanya, fashi ba aka yi musu, a karɓe a cikin 50,000 a baka 5,000, kai da ka je ka haddace Alƙur'ani a kanka, ka yi karatu. Ba wani zargi ba ne, da bakinsa ma a gidan rediyo an mai waya ya ce shi ya sa ɗansa ya yi. To saboda haka mu a matsayinmu, Ali Baba na ɗanmu ne, mu 'yan ƙaramin hukumar Fagge, wannan shi Ali Baba Agama Lafiyar nan ɗanmu ne. Saboda haka a bincike shi da shi da ɗansa, duk abin da ya kama na shari'a muna so a gurfanar da shi a gaban kotu. Saboda ni Muhuyi ɗin Magaji Rimin Gado da yake magana cewa wai su wa'annan mutanen sun ce ba sa son case, waye yake yafe breach of trust and cheating? Ai babu, wannan zamba ne cikin aminci. Babu dalilin da za a ce idan kuma shi Muhuyin shi ma, tunda muna ganin cewa kamar dai magana yake yi a rediyo amma a aikace baya aikata, to idan bai ɗau mataki akan Ali Baba ba, to mu za mu ɗau mataki akan shi kansa Muhuyin. Irin wannan ɗan namu da ya kama shi dumu-dumu ya aikata laifi a harkar addini, za mu maka shi shi ma a kotu akan cewa muna zarginsa da sa hannunsa aka yi wannan abin. Domin duk mutumin da ka kama da laifi, kai ne mai hukunci, ka ce kake wasa da hankali, sai dai ka ce za a faɗaɗa, za a yi waye. Mu ba ruwanmu da faɗaɗawa, ɗanmu ne, iya abin da aka kama shi da shi a kai mana shi gaban kotu. Idan aka wanke mana shi, za mu ji daɗi, ɗanmu ne. In kuma aka ce ya aikata laifi, shi kenan a ɗaure shi. Wannan kuma hukunci ne wanda gwamnati ta ga abin da ya dace da shi ta masa.
Honorable, wane saƙo kake da shi ga al'ummar Najeriya da jihar Kano da kuma musamman ƙaramar hukumar ka ta Fagge?
A to, ai jiki magayi ya riga ya gaya wa 'yan Najeriya, babu kudu babu arewa, kowa ya ji a jikinsa. Kiran da zan yi wa al'ummar Najeriya, musamman a 'yan jam'iyyar mu ta PDP, su tsaya tsayin daka su tabbatar da cewa ba a zo a wajen primary election ko an musu irin abin da aka maimaita mana a Port Harcourt ba, saboda Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana da goyon baya ta ko'ina. Babu ɗan takarar da yanzu za ka tsaya ka ci zaɓe, ka tsaye da shi a ci zaɓe hankali kwance, ciki lafiya baka lafiya, kamar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ta ko'ina. Duk wani qualities da kake nema yanzu, duk misali idan kana tunanin cewa gwamnatin Kano yau ta ce za ta bincike shi, za ta yi waye, za a feɗe birin, bayan shi gwamnan shi ne birin mu, in bai feɗe birin ba mu za mu feɗe shi. Saboda haka su tsaya tsayin daka su tabbatar da cewa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya fito a matsayin ɗan takarar jam'iyyar PDP na shugaban ƙasa. Wannan rana idan Allah ya ara mana ita, za mu kwana da farin ciki kuma mu tabbatar da cewa Najeriya za ta hau seti, ba irin wa'ancan mutanen da za su zo suna kuka suna yanzu ga magunan dai 'yan Najeriya ya zama wa'azi a kansu. Mai kaman laifi ne da kwato wa kuɗin barayi na sata, amma shi kuma shi ma yana sace su da shi da cabinet ɗinsa. Saboda haka muna kira da jama'an Najeriya akan cewa idan Allah ya kai mu 2023 su tsaya su zaɓi jam'iyyar PDP domin ta kawo canji. Mu kuma kamfen ɗin ma da za mu yi a 2023 guda ɗaya ne: za mu dawo da Najeriya yadda Goodluck ya batta. Yadda Goodluck ya batta haka za mu yi ƙoƙarin mu dawo da ita. Mai naira 87, shinkafa 7,500, duk wa'annan abubuwan mu kawai da shi za mu yi kamfen. Ba wai za mu ce za ma mu haura Goodluck, a'a, mu ma tsaya a nan ya isa 'yan Najeriya. Jihar Kano kuma, Abba K Yusuf da mataimakinsa a Comrade Aminu Abdulsalam su ne zaɓin Kanawa, tunda an zaɓa sun kayar, aka shiga aka fita da masu gaskiyar da waɗanda suke kuka. Shi isa ko da yaushe muke cewa waɗanda suka zalunce mu daga sama har ƙasa, Allah ya tsine musu albarka, domin ba za mu yafe ba. An cuce mu, an zalunce mu, muna ji muna gani an yi amfani da ƙarfin gwamnati aka tafi wani inconclusive. Saboda haka wannan ba mu yafe ba. Kuma duk abin da suka shirya yi, mun ga abin da suka yi 2000 and, wannan 2019, mun ga abin da suka yi. Saboda haka duk abin da suka ce za kuma su maimaita mana shi 2023, mu ma mun shirya. Duk abin da suka yi mu ma za mu yi, a shirye muke. Wannan shine saƙona. Sannan kuma a ƙaramar hukumar Fagge, abin da zan kira shine mu zauna lafiya, mu tsaya mu duba cancantar waɗanda suka dace mu zaɓe su a matsayin shugabanninmu. Kowa namu ne, babu wani ɗan takara da za a ce da zai fito a matsayinmu na shugabanni mu nuna wane namu ne, wannan ba namu ba ne. Wannan yana kawo matsala a tafiyar jam'iyya, saboda in dai aka fito takara, ƙarshe dai mutum ɗaya ne zai tsaya, kuma dole za ka nemi goyon bayan waɗanda ba su samu ba. To mu wannan shine tsarinmu. Duk kuma inda Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya samu a gaba ya ce shi zami, to in Allah da muna ganin cewa wannan zaɓi na alkhairi ne.
Masu kallo, saboda yanayi na lokaci, anan ne muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Daga cikin 'yan rakiya Honorable akwai Tukur Muhammad Fage, dan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Fagge. Sannan akwai Honorable Alhaji Ibrahim Jibrin Provost, ɗan takarar majalisar tarayya na jam'iyyar PDP ƙaramar hukumar Fagge. Akwai kuma jagora Alhaji Abu Ibrahim Fage. Akwai kuma jagoran Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Fagge, Alhaji Uba Musa Kwaciri. Akwai kuma Alhaji Abubakar Murtala Zarewa Bati. Sannan akwai kuma sarkin yaƙin Alhaji Ibrahim Jibrin Provost. Akwai kuma Umar Ashir Fage da dai sauransu, wanda lokaci ba zai ba mu gama kawo su gaba ɗaya ba. Sai mun haɗu da ku a cikin shiri na gaba. Sunana Shaddad Danjuma Aliyu daga Kwankwasiya Reporters TV.
Ba mu fara da mu daina ba, Kwankwasiya ce aƙidar mu. Wani tsarin baya burge mu, domin ga namu nan bar mu.